Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da My New Science School sashen English, inda za mu ci gaba da darussanmu na My Dictionary. Wannan shine darasi na biyu kamar da muke gani nan, chapter 1. Sunan chapter shine Two Letter Words. Sannan lesson 2 ne, ma'ana wannan shine darasi na biyu. Idan ban manta ba, a darasin da ya gabata mun yi bayani akan waɗannan kalamai waɗanda suka ginu daga in ce baƙaƙe biyu ko ƙasa da biyu, inda mun yi bayani akan 20 daga cikinsu. A yau za mu ƙarƙare, ko kuma in ce za mu ƙarasa waɗannan kalamai da ake yawan gani waɗanda suke kalamai biyu ko ƙasa da biyu, ma'ana ɗaya. Don haka, kamar yadda muka faɗa, idan kana so ka gano a darussa nawa ne gaba ɗaya muka yi daga farkon waɗannan darussa na My Dictionary, kana iya duba nan, za ka ga muna episode 2 ne. Don haka yanzu wannan shine na darasi na biyu. Kamar yadda na faɗa, a darasi na biyu na za mu ƙarƙare bayani akan waɗannan two letter words, sai mu shiga a three letter word. Har ila yau, kamar yadda na faɗa a farkon darussan nan, na ce mana two letter words kalamai ne waɗanda ba lalle ne su ba mu cikakken ma'ana ba, dalili da gutsirarrun kalamai ne, ce kalamai ne waɗanda ake amfani da su wurin jona magana, ma'ana wurin suna taimakon wasu kalaman ne wurin isar da saƙo, ba wai asalin kalamai ne masu ɗaukan ma'ana da kansu ba su kaɗai. Sai dai akwai wasu daga cikinsu waɗanda suke isar da saƙo, ko kuma su suke nufin, ko in ce su kansu suna nufin wani abu na musamman, amma wasu daga cikinsu ba sa iya aiki su kaɗai, sai sun hadda wasu. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu je kai tsaye. Idan kana buƙatar waɗannan darussa ɗin kamar yadda suke, kana buƙata daga na farko, ko ma a ina ka tsinci irin waɗannan darussa kana buƙata daga na farko, kana iya samun su ta amfani da wayarka. Ka je YouTube, kai search My New Science School, sai ka je sashin playlist, sai ka duba a cikin playlist mai suna My Dictionary. Idan ka dubi My Dictionary, za ka ga ko shi ne waɗannan kalamai wanda muka fassara suke a cikin wannan playlist ɗin. Da ka samu My Dictionary, za ka komai da komai a ciki. So bari mu je kai tsaye. A yau kalmar da za mu yi magana a kanta ita ce or. Wannan kalman or a cikin Hausa, mana ina fassara ta kai tsaye zuwa Hausa, tana nufin ko. Misali na farko a nan shine tea or coffee, ma'ana shayi ko kofi. Shin shayi ne ko kofi? Me yasa na ce shin? Dalilin wannan alamar tambaya. Kamar da zan tambaye ka shayi ko kofi, ma'ana kamar nan an yanke wata maganar ne. Kamar ce maka shayi ne kake so ko kofi, to zan tambaye ka shayi ko kofi. Sai misali na gaba inda ya ce come tomorrow or come today or tomorrow, ma'ana ka zo yau ko gobe. Wannan ko ɗin nan, kalmar da ke mana amfanin cewa ko ita ce or a cikin Turanci. Kaga kenan ina iya zance maka Audu or Tanimu. Shin Audu ne ko Tanimu? Wannan dai shine a taƙaice. So wannan shine akan kalmar or kenan. Kada ku manta, waɗannan kalamai ba mun tattara waɗanda suke da ɗan amfani yau da gobe muka sa a cikin nan, duk da cewa akwai wasu waɗanda za ku tarar ba lalle ne ana cika ganin su sosai ba. To, kalma ta gaba wacce take an gina ta daga baƙaƙe biyu ita ce wannan so. Wannan so yana da matuƙar amfani kuma ana yawan maimaita shi a cikin Turanci lokuta da yawa. A ma'anan wannan kalmar na nan da yawa, ya danganta ga yadda ake magana. Idan muka ɗauki misalin farko don mu ji ma'anarta a nan, sai mu ce "I was tired, so I slept." Ma'ana ai gajiya ne na yi, shi yasa na kwanta. Ma'ana shi yasa na kwanta, amma duka a lokacin da ya wuce. Ma'ana jiyan na gaji ne ai sai na kwanta. So ɗin nan na nufin dalilin wannan abun ne ya sa na yi bacci. Ma'ana na yi bacci ne amma dalilin me? Gajiyan da na yi. So na nufin saboda haka a wannan wuri. Ma'ana na gaji Saboda haka sai na kwanta. Wannan shine fassara ta kai tsaye a nan. To, so yana aiki wurin cewa saboda haka a wasu lokuta kamar haka, ma'ana kamar yadda na yi bayani a nan, kamar yadda wannan jimlar ta zo. Sai dai idan muna fassara wasu kalaman a gaba, muna ba da misali a cikin jimla, za ku ga aikin so wurare da yawa. Misali na gaba shine ce "She is so kind", ma'ana tana da matuƙar, ma'ana tana da hankali sosai. To, in muka duba a nan, wannan kalma ta so ta yi aiki wurin ce mana sosai, ma'ana she is so kind, tana da matuƙar, ma'ana tana da hankali sosai. Kamar yanzu mutum ya zo ya ce maka "Thank you so much, so much", ma'ana na gode sosai. So a nan na aiki a matsayin sosai. To, kaga mun samu ma'ana biyu a nan. So ya yi mana aiki a matsayin saboda haka, a nan kuma ya mana aiki a matsayin sosai. Bari mu je a kalma ta gaba. Kalma ta gaba ita ce kalmar da aka yi ta da baƙaƙe biyu, na farko T, na biyu O. Wannan kalmar ita ce to. Idan aka ce to, shi ma na ɗaukan ma'ana da yawa, sai dai ma'anan shi a nan a jimla ta farko yana nufin izuwa ga. Ma'ana go to school. Go na nufin tafi, to na nufin izuwa, school na nufin makaranta. So go to school na nufin tafi zuwa ga makaranta. So lokuta da yawa idan ana amfani da go, yawanci ana ƙarawa da to. Idan da ana nufin tafiya, ana ƙoƙarin a gaya maka ina ne aka je a ƙarshe, za ana yawan amfani ne da wannan kalma ta to. Sai misali na gaba inda to zai canza ma'anan shi kuma shine "I want to eat", ma'ana ina son in ci abinci. To, cewa I want to eat in nan, I want to kaɗai yana nufin ina son. Want na nufin so, amma yana buƙatan ka sa to ɗin nan don mutum ya ba da cikakken ma'ana. Idan mun manta ba dai, mun ce wasu lokutan kalamai masu wanda aka gina su da baƙaƙe biyu ba wai sun tsaya, ba sa tsayawa da kansu, sai dai su yi amfani da ko kuma su gyara ma'anan wasu kalaman, kamar yadda I want to yake amfani a nan. So want to, want to da kuma have to, duka waɗannan kalamai ne da suke aiki da to, waɗanda za ga suna da ma'ana na musamman idan an yi amfani da to ɗin. Idan baka amfani da to ɗin ba, ba lalle ne ya ba da ma'ana ba. Sorry, nan want to ne kamata na sa. Akwai kuma need to, need to, duka to na aiki a nan domin ya ba da asalin ma'anar waɗannan kalamai. To, sai kuma kalma ta gaba. Kalma ta gaba an gina ta ne da U da kuma P, wanda kiran aka ce up. Kun san muna da kira kashi biyu a cikin Turanci: akwai kira na Najeriya, akwai kira na asalin Turawa. So in kana so ka kira irin na Najeriya, za ka yi cewa up, up. Idan za ka kira irin na Turawa, up. Sai dai har kullum yana gaya mana, kana iya gyara Turancinka yayin da ka iya, amma in ka ce za ka ta ƙoƙarin yin shi kamar na Turawa tun a wannan gaba, kuma kowa ba irin wancan yake ba, za ka rasa abokin hira. Dalili da kai za ka yi ƙoƙari ka kira shi yadda ake kiran su can, su kuma ba wani jin ka za su yi ba. Gashi kai baka iya ba na farko, sannan kuma ba harshen ka bane wancan. To, kana koyan abu biyu a lokaci ɗaya. Idan kana so ka gwada Turanci da mutum, sai ka kai kana fama ka ma san me kake faɗa ta fuskan sanin kalaman. Na biyu kuma kana fama da furta su daidai. Shi yasa a shawarce ka koyi yadda ake koyarwa. Shi yasa idan za ka yi misali irin Turancin asali, misali zan koya maka kiran Turancin asali, kowane kalma a nan sai na tsaya na ta wani gyaran murya wanda ba sabawa ne da shi ba. Na saba irin namu, sannan kuma shi ne zai zama sauƙi wurin koyanka, kuma zai zama sauƙi ni wurin koyar maka. To, bari mu je kalma ta gaba. Ok, Fasarar wannan kalma, sorry, up na nufin sama. Stand up ma'ana tashi, ma'ana miƙe, miƙe tsaye shine stand up. Idan na ce look up, nan ma nan kuma ga ko kuma kalli. So kaga anan idan muka ce look up a nan, kaga akwai matsala. Ba wai ka kalli sama ba, ana iya ɗaukan ma'anan shi a matsayin kalli sama, amma na ce look up ma'ana ka duba. So in na ce zan ɗauki waɗannan ma'anan kalaman nan ɗaya bayan ɗaya, na ce look in ɗauke shi daban, in ce up daban, to a nan ina nufin kalli sama. Idan kuma na ce zan ɗauke su a matsayin yadda ake yawan amfani da su dai sosai, ana cewa look up ne, ana nufin duba. Ina son ce maka duba, dan Allah dubi, sai ce maka look up. To idan aka ce up muka ce sama, men ya ake nufi da sama? Shine kamar yanzu wani abu nan haka, misali wani na nan, so nan dai yana sama da misali inda mutumin ne yake. So up da ake magana a nan shine sama da wani abun da ake kwatance da shi. Idan kana bibiyan a darussan na physics, mun ce muna da reference point. So idan muka ɗauki reference point a matsayin nan, to duk wani abun da ke saman nan yana, ma'ana abun da ke sama da layin nan yana sama ne, to za ka lissafa shi a matsayin sama. Za mu zo mu fassara wasu kalamai idan muka zo a three letter word, kamar irin top, ma'ana a kai. A kai yana nufin kawai a saman wani abu, ma'ana a zaune akan wani abu. Amma up na nufin kawai sama. Sama da kan wani abu na da bambanci. Shine dalilin yi maka wannan zane da mutum ka fahimta. So kalma ta gaba kalma ce wacce aka yi ta da baƙaƙe biyu ita ma. Na farko akwai U, na biyu akwai S. Idan aka ce US, na nufin ƙasar America idan duka manya ne. Misali suna ce maka U na sa maka S, musamman ma ina son sama ɗigo a tsakanin su, ina nufin ƙasar America. Amma nan us na nufin mu. Idan ka bibi darussanmu na First Step, mun ce I na nufin ni, mun ce you na nufin kai da sauransu, har muka zo muka ce we na nufin mu. To mu ɗin ma yana nan kashi biyu: akwai mu subjective case, akwai kuma mu objective case. Mene objective da subjective case? Kamar da na faɗa a darasi na farko na wannan darasin, na ce idan ka ce I na nufin kai, idan ka ce me na nufin na. Kamar ka ce ni a farkon jimla, za ka fara da cewa na, kamar ka ce na zo gida, ko kuma yanzu in ce maka ai ni ne nake rubutu. Kaga ka ce ni ne nake rubutu. So ni da ka ce, kaga kana nufin kai. Sannan wani zai tambaye ka shin, ko kuma kana tambaya ina ne ka na aje littafi na. Littafi na, cewa da kai na, ai shi ma yana nufin kanka, amma wannan ni na farkon jimla, na a ƙarshen jimla. To wannan akan I kenan. Idan muka zo kan we, we na nufin mu. Idan kuma ya kana buƙatan ka ce mu a ƙarshen jimla, za ka yi aiki da us ɗin nan. So sai dai shi wannan in maka misali da shi a cikin misali a Hausa, in maka misali da shi kamar yadda ne da I, ba za ka fahimta da kyau ba. Shi yasa za mu bar shi a matsayin mun yi misali da I ɗin nan. So idan muka ce us, muna nufin mu. Don haka kullum us ɗin nan zai kasance a ƙarshen jimla. Muddin kana so ka ce mu amma ya zama a ƙarshen maganan ne kake so ka sa mu ɗin, ka yi aiki da us. Idan a farko, ka yi aiki da we. So a nan idan muka ce help us, muna nufin taimake mu, taimake mu. They saw us, sun gan mu. To kaga us duka ya zo a ƙarshe. Idan kana so ka fara maganan da mu ɗan, ma'ana da mu ɗin a nan, misali yanzu aka ce sun taimake mu, ko kuma ce help us, taimake mu. So idan ina son gaya maka fa mun taimaka, to za ka fara da cewa we help, ma'ana mun taimaka. Fata mun fahimta a bayani akan wannan. So they saw us, ma'ana sun gan mu. To bari mu je kalma ta gaba.
Kalma ta gaba ita ce kalma da aka samo ta daga W da kuma E. Wannan W da E, kamar da na bayani yanzu yanzu nan, na ce na nufin mu, we na nufin mu. Don haka idan na ce "We are friends", ma'ana mu abokai ne. Idan muka duba, mun ce we yana nufin mu, amma a farkon jimla. Shi yasa a nan a farkon jimla mun yi amfani da we, ba mu yi amfani da us ɗin nan da muka gama bayani a kan shi a bayan nan ba. To don haka a nan idan muka ce "We study together", kaga nan ma wani sabon maganan ne, mun yi amfani da mu, amma mu ɗin na farkon jimla. Shi yasa dai muke aiki da wannan we. Kada ka ga wannan ka kira shi da suna we, we za ka ce. Yawancin e in ka same shi a gaban wani baki, yawanci na aiki ne a matsayin I ɗin da muka sani a Hausa. Don haka anan we yana nan dai kamar ka ce WI ne a fasalin Hausa. Kuma wasu kalaman su ne kamar a ce he. Idan ka ga wanda aka ce he, ba za ka ce he ba. In ka ga wannan za ka ce she, ba za ka ce she ba, da sauran wasu kalaman da yawa. To idan muka ce "We are friends", ina nufin muna abokai. Idan na ce "We study together", ina nufin tare muka yi karatu ko kuma mun yi karatu tare. We, mu, study, karatu, together, tare. So wannan zai kai mu ga kalma ta gaba, ita ce ah. Wannan kalma ce ba wasu daga yanzu ba na ganin mun gama da yawancin kalamai masu amfani sosai a cikin Turanci waɗanda suke an gina su daga baƙaƙe biyu. Daga kalaman da su biyo nan kalamai ne waɗanda ba lallai ne suna da wani ma'ana na kirki ba a cikin Turanci. To idan muka ce ah, wannan kamar yadda na ce maka ah, yawanci ana amfani da shi ne kamar kana ƙoƙarin kai ka nuna mamaki. Kamar yanzu yadda na ce "Ah, ya dawo da shi", ma'ana ina mamaki, ai har ya dawo da shi, ko kuma wani abu ne da ya kama da kamar yadda mutane suke cewa ah ɗin nan. Wannan ita ce kalmar a Turanci "Now I understand". Kaga wannan yazo ya ce a misalin "Ah, now I understand", ah, yanzu na gane, shine abin da aka ce a nan. Sai kuma kalma ta gaba, sai kuma misali na gaba shine "Ah, that is interesting". Ah, kai, wannan abun da abun mamaki, ko kuma ka ce kai, da abun burgewa yake, shine interesting. Ya ce interesting ana nufin burgewa. Kalma ta gaba ita ce kuma wacce ta zo kama da wannan din, sai dai ita da ay aka yi ta, ita ce ai. Kamar yadda dai ce maka ai ɗin nan haka yake. Aye, we will win the match. Ai ma'ana misali na dawo, ai ai ɗin nan ne a wurin nan. Aye, we will win the match ne ko. So match ma'ana we will win the match, ma'ana za mu yi nasara a wannan wasan. Match kenan na ƙwallo ko ma'ana wani irin wasa ne. Nan kuma I agree with you. I agree with you, ai na yadda da kai, shine abin da aka ce anan, ai na yadda da kai. So sai wata kalma ta gaba, ko kuma ce sai wannan kalma ta gaba bar, aka ce unit ne a physics. So wannan na kawo su ne kawai da mutum a kar ka zo wata rana ka gansu ka kasa gane, ka kasa sanin ma'anarsu, ko kuma ka zama kana tambayi da yawa a kansu. Unit ne a physics. So in baka science, ba ruwanka da wannan. Wani unit ne a physics wanda ake amfani da shi wurin gwajin pressure. Names of sound. Sai na gaba kuma ma'ana na biyu shine names or sound expression in poetry. So ana amfani da su wurin masu yin waƙe ne ake cewa poetry, ko kuma zube ne ko ya ne, ban ƙware ta wannan ɓangare ba. Sai kalma ta gaba ita ce bi. Idan aka ce bi a cikin science kamar irin biology musamman, ana nufin abu biyu, means ma'ana yana nufin means two double in words, likely bi-weekly. So kamar misali zan iya ce maka bi-weekly, ma'ana ina nufin sati biyu. So bi na nufin abu biyu. So idan ga kalmar da ka sani sai aka zo aka sa mishi bi, ana nufin kamar ka ce abu biyu. Kamar misali a ce bicycle, bicycle, bicycle. So Kalma misali na gaba shine I use, okay, is used in biology time like concept. Misali na shine man like bicep, ma'ana ana amfani da shi ne a biology, wanda ana nufin kaman jijiya mai kai biyu. Ba lallai ne ka san ma'anan jijiya mai kai biyu ba sai in har kana biology. Wannan ina ganin ita ce tsokar da ke hannu, kuma misali mutum kwanji, yawa kwanji. So ita ce. So sai kalma ta gaba ita ce EM. Shi ma is a unit used in printing and typography. So shi ma da unit ne kamar yadda bar yake. Sannan to waɗannan ba wasu abubuwa ne ba ne muka saba da su, kuma ba amfani da su a cikin Turanci. Wannan na kawo su ne dalili da ka san akwai kalaman Turanci irin haka, sai dai ba namu ba ne. Wataƙila har ka gama faɗin Turancin da za ka faɗa duka, ko kuma ka saurara abin da za ka saurara duka, ba lalle ne ka ji amfani da wannan ba. So spacing is wider than normal. Waɗannan duka abubuwa ne da ake bayani akan yanayi, akan su masu printing. Yanzu mai printing littattafai da sauransu ya san menene take nufi. So wannan ba namu ba ne. Sai kalma ta gaba ita ce ER. Shi ma a sound used when thinking or hesitating. Wannan da ɗan sauƙi, kamar namu ne, kamar irin ka zo ka ce, misali zan yi magana sai na ce wannan A da nake faɗa kamar na manta me nake cewa, ita ce nan dai ER. Sannan ER ɗin har yanzu nan, I'm not sure about what answer. Kamar ka zo ka ce ban, I'm not sure about that answer, ma'ana kai banda tabbas, banda garanti akan wannan ansa, ma'ana ban tabbatar da abu da ansar nan ba. So wannan shine ER kenan, ko ka ce eh. Kalma ta gaba ita ce EX. X ake cewa. Gwanda wannan ana iya amfani da ita yanzu, tana nufin na da. So ina ce he is my ex teacher, ai malami na ne na da. Ex ana nufin na da, wanda yake na da. So he is my ex teacher. Sannan she is an ex student of this school, ai ɗaliba ce a wannan makaranta a baya, ma'ana yanzu haka ba ɗalibar ba ce. Misali haka an ce ex governor ko ex president, duka ana nufin former governor ko former president. Kalma ta gaba ita ce kalma da aka yi ta da HA. Wannan shi ma kamar irin wanda muka yi a baya ne na I ko a. Wannan tana nufin ha, ko kuma yadda ake karanta da ita ce shine ha. Ha na nufin kamar ka ce ha, wannan abun dariya ne. Kan mutane zai mutum ya zo ya ce maka, yi maka alaman dariya, shine ha. So misali shine ha, that is funny, ha, wannan abun dariya ne. So wannan ma haka, I finally solve it, ha, ai na magance matsalar ko kuma na warware lissafin. So kalma ta gaba ita ce kalma da aka yi ta da HO. So ita ma anan tana nufin dai kamar yadda sauran suke, ana amfani da ita ne wurin janyo hankali. Kamar ka ce shi ne aka rubuta na shi who is used to call attention. Ana amfani da ita ne wurin jan hankali, kamar hey ne, yadda ake da kiran mutane haka, hey, hey, zo mana da sauransu. So amma ita nan to wannan ho za a ce ne ma. So wannan sabuwar kalma ce ko ni ma a wurina. So amma dai ana amfani da irin dai ƙaran da mutane suke yi wurin kiran mutum. So ita ce anan za ka cewa hey ko ho, stop right there, tsaya wurin nan. So wannan ita ce kalmar. Idan ka san a cikakke yadda ake kira wannan kalma, kana iya rubuta min ita a Hausa a comment section. Sai kalma ta gaba ita ce kalma ID. Wannan ID din ana amfani da ita wurin masu karantan halayyar ɗan adam, ma'ana wanda suke karantan psychology, wanda suke nufin wani sashi ne na mutum da ya zama misali yake ji Wanda Allah halicce shi da shi. Misali, yanzu an raba a halayyan ɗan adam, abubuwan da kan iya halayyan shi an raba kusan kashi uku ne. Na farko akwai halayya don ganin ido na mutane, akwai kuma halayya na jiji da kanshi, sannan kuma akwai halayya na wannan ID ɗin, wanda ke nufin idan zai yi abu, wannan ID ɗin kawai yana nufin ka yi. Misali yanzu kaman yana son ya kama mutum, yana so ya kama ruwa misali, yana jin yana matsayi, yana son yana uzuri ake cewa, so yana matsayi, ID zai ce mishi kawai a ka yi. Amma in a cikin jama'a yake, dole wasu ɓangarorin za su cewa misali bai kamata ya yi a nan ba, a'a, ya je bayan gida da sauran wasu abubuwa. To wannan ID din shine wani component ko kuma wani ɓangare da ke ce masa ya biya bukatansa kawai duk inda ta kama. So wannan bayanin shi da yawa ne. Sannan the ID represent a kalma ta gaba ita ce a lo, lo, sorry, io, wanda suke nufin tauraro, moon of Jupiter, ma'ana tauraron daga Jupiter. Shi yasa nace muku waɗannan kalamai na ƙarshen nan kawai na sa su ne dalili da ku gane cewa dai akwai abu makamantansu, kuma ran da ku gansu kada ku dami kanku akan sai kun samu su. So 'yan saman jannati za su ba da bayani akan wannan. Sannan is used in astronomy context. A 'yan saman jannati ne za su ba da bayani akan wannan kalma. Sai kalma na kusan ƙarshe ita ce la ko lai ne. Wannan masu amfani da makiɗa su suka sani. Kuma misali akwai abun da wani abun da suke faɗa na koyon kiɗa ne, wai do re mi, wannan dai na cikin la daga cikin wannan abun da suke kira. Sai kuma kalma ta gaba ita ce, okay, is used in singing scale. So a scale na waƙa ana amfani da ita. Kalma ta gaba ita ce lo. Wannan lo ita kuma na nufin kamar dai kalma ce da take nufin misali mai da hankali. So kamar da ana tsawa, ita ma dai kamar yadda muke cewa hey da sauransu nan, amma nan ana ƙoƙarin misali ka natsu. Ya ka ce lo, lo behold, ana nufin ka natsu. Sai kuma a nan lo, the king arrives. To kamar ka dai ka ce hattara. So waɗannan kalamai, kamar da nan mana bayani, kalamai ne waɗanda ba lalle ne su mana amfani a matakin yanzu ba. Wataƙila sai ka gina turancin ka, ka kai wani mataki, kai da kanka ka zo ka gano yadda ake amfani da waɗannan, ko kuma ka kalli wasu fina-finai ka kai da ake amfani da waɗannan. Shi yasa har kullum nake ba mu shawara, idan za ka yi karatu kada ka fara da irin waɗannan kalamai waɗanda ba lalle ne ma misali in za ka ce mutum ya je ya sayo maka abu ko kuma ka je kasuwa har ka dafa kai amfani da ɗaya daga cikinsu ba. Kullum za ka kai karatu, ka yi ƙoƙari ka koyi kalamai waɗanda kake amfani da su ko kuma kake gani ake amfani da su yau da gobe. Ka rabu da neman kalam, misali fassaran kalam, kana neman sunan a'a yayi, a'a sunan harawa, sunan wancan abu, waɗanda dai abubuwan da baka amfani da su. Ka yi ƙoƙari ka koyi abubuwan da ake damawa da su yau da gobe. Ta hakan zai sa ka iya dai magana irin wannan. Su waɗancan abubuwan ko da ma baka san sunansu ba, ko da kwatance kana iya kwatantawa mutum ya gane me kake nufi kuma a wuce wurin. Amma kai ka je ka riƙe sunaken waɗancan, wataƙila ma suna da wahala kuma ba a maimaita su. Dalilin ba a maimaita su wurare da yawa zai sa ba za ka samu ka riƙe su da kyau ba. Ma'ana ka riƙe su ka zo ka manta, ka riƙe ka manta. Domin in fim ka buɗe kake kallo misali don ka koyi turanci, ba lalle ne ka ji an yi magana a kansu ba. Ka buɗe wani kana sauraron wani abu ne, kana karatun jarida ne, ba lalle ne ka samu inda aka yi magana a kansu ba. Kana ɓata kanka lokaci. Kuma wataƙila wani tun da yake turanci ma har yanzu bai san sunansu ba. Kai kuma waye da zaka fara da sanin sunan waɗancan abubuwa waɗanda ba amfani da su? So a shawarce ka fara da waɗannan ababe da ake amfani da su yau da gobe, dalili da su zaka gina turancinka. So da wannan kalaman muka kawo ƙarshen waɗannan kalaman turanci Waɗanda aka gina su da kalamai da kalaman Turanci da aka gina su da baƙi ɗaya ko ƙasa da ɗaya, baƙi ɗaya ko biyu, ma'ana biyu ko ƙasa da biyu. A waɗannan kalamai ɗin, kalamai ne waɗanda ba su da daɗi, ma'ana suna buƙatan bayanai da yawa, sannan su kansu ba sa ɗaukan ma'anan kansu wasu lokutan, kamar yadda muka gani a cikin sauran kalaman nan. A darussa na gaba za mu yi bayani ne akan three letter words. A cikin waɗannan darussa za ka koyi sunaken abubuwa waɗanda suke da ma'ana kalaman, za ka koyi kalamai waɗanda suke da baƙaƙe uku. A wannan wuri abubuwa za su fara yin ma'ana, kuma za ka ƙaru da yawa da su. Idan kana buƙatan waɗannan darussa ɗin nan, kana iya samun su a daga farko a channel na mai suna My New Science School a YouTube. Kada ka manta ka yi subscribing. Abun ya nuna mana cewa mutane da yawa waɗanda suke kallon darussanmu, ba kowa ke subscribing ba. Idan kana karuwa da darussanmu, ka yi subscribing, ka buɗe notification domin cin ka riƙa samun darussanmu tun lokacin da muka ɗaura. Sannan kana iya amfani da, ma'ana kana iya joining YouTube channel membership namu, ma'ana kana iya zama member na My New Science School a YouTube. Ta haka kana iya samun abubuwa da yawa. Daga cikinsu akwai darussa musamman waɗanda muka ware sai members namu za su gani. Sannan kana da daman kai chatting namu ta YouTube ɗin kai tsaye a matsayinka na member, ma'ana dai ka kasance ɗaya daga cikin waɗanda suke community na My New Science School. Mun gode sosai, My New Science School. Har kullum muna masu muku fatan alkhairi, kuma muna fatan kowa zai samu abun da ke da buƙata. Mun gode, sai mun haɗu a darasi na gaba ƙarƙashin My Dictionary, inda za mu ci gaba da darussanmu, kuma za mu yi magana akan three letter word. Bye bye.